Assalamu alaikum warahmatullah. Amma China sun yi bikin cikon shekara 80 da cin yaƙin su da lokacin faduwan Japan. Darasi da ya kamata mu ɗauka na tafiya, musamman ma ƙasashenmu, muna ƙara ƙulla alaƙa da wannan ƙasar ta China. Darasin farko da ya kamata mu ɗauka idan kun gani bikin da aka yi yau shine na cewa barazanan Turawa da suka yi mana a da, ƙasar Amurka da ƙasashen Europe, wanda komai suke so dole sai an yi musu, in ba su yi ba su juye da kai ko su tada ma hankali. Wannan abu yanzu ya ƙare. Akwai wani abu wanda Vladimir Putin da shugaban ƙasar China kullum suke kira da duniya monde multipolar. Multipolar ana nufin akwai ƙarfi-ƙarfi na duniya daban-daban, ba ƙarfi ɗaya ba kawai yake tafiya. Ƙasashen NATO kenan, Turai, Europe tare da Amurka, su ne suka yi shekara da shekaru suna kontrolin komi a duniya, economy, har lafiya, komi da komi. Abin da suke so na politik shine za a idan ba a yi ba su tada ma hankali. Abin nan ya ƙare. Sababin shine na cewa a wannan taron na China, Vladimir Putin yana nan, shugaban ƙasar China, ƙasar shi ce. Wannan mutumin na North Korea, Kim Jong-un, yana nan da manyan-manyan shugabanni da firaministori ƙasashe daban-daban wanda suka aiko mutanen su, irin su India, su Brazil, su South Africa, su Malaysia, su Turkiya. Abu da yake tabbatar mana da cewa yanzu fa duniya nan dole ka san da wa kake kamawa don kai tafiyan kirki. Wurin zaɓen partner kuma, Turawa mun gani da cewa a ƙasashenmu akwai matsaloli da suke faruwa tsakaninmu da su, ba wai don kullum ba suna kawo mugun abu, don cewa da mu da bakinmu da bakin 'yan siyasanmu ba mu ba ƙasashenmu kima ba, ba mu samu muka hido ma kanmu 'yanci ba, sai muka bari Turawa suka samu daman na su yi mana sata, su bata mana ƙasa, su yi abin da suka ga dama. To yanzu mu mun zo mun ce zan mu fara refondation, zan mu fara samun 'yancin kai Niger da ƙasashenmu na AES. Nan zaɓe kenan da ƙasar China. Darasi na kirki da ya kamata mu ƙara ɗauka shine ƙarfin soji. Wannan bidiyon da zan sa muku, ban san idan YouTube zai bar mana shi ba, amma za ku kalle shi a TikTok ko kuma a Facebook, babu matsala. Ku diba ƙarfin sojawa daga kowane kala, sojawan ƙasa, sojawan bisa, in motoci ne, in jirage ne, in bindigogi ne, in adadi ne, China gashi nan tana da. Abun da ya kamata mu lura, a karo na farko China ta hiddo wasu kayan yaƙin ta guda biyu da ta nuna. Na farko shine bama-buman nukiliya da take da, wanda kuma tashin zuwa nisan su wani bin zai ci har kilo 15,000, wani kuma zai ci har zuwa 20,000. A cikin wani rahoto ma aka ce akwai cikin wa'annan bama-buman nukiliya wanda duk inda suke so a faɗin duniya in sun jefa shi zai faɗa. Kayan tsoro. Na biyu, wannan da kuke gani bindiga ce ko kuma mu ce mota ce, amma abunta na bisa laser ne, da laser ne take aiki. Akwai wasu jirage wanda Amurka suke da, wanda har Iran ma tana da su, wanda ita ma China tana da su, Rasha su ma suna da su, wanda dan tsananin saurinsu radar kinka ba iya ganin shi. Kenan in za su halbe ka ba yanda zaka iya da su. To wannan motar mai laser ta China, duk saurin jirgi, duk abun shi, duk technology shi, in ya shigo suna iya samun shi, ba bomba ne suke aika mushi, da laser ne suke bugon shi ya faɗi. Ƙarfi in baka da shi yau a cikin duniya nan, baka iya zaman lafiya. Akwai karin magana da kullum ake cewa idan kana so ka shirya a yi zaman lafiya, to ka shirya yaƙi. Ya zama to kana da ƙarfi na kirki, lokacin nan kowa zai ji tsoronka, lokacin nan ne za a zamana lafiya. Zama lafiya ba da ragwanci ake ba, zama lafiya da ƙarfin soja ake. Duniya ta canza, ƙasashenmu na AES, masha Allah, mun gani da cewa haka ne, mun ɗauki su Rasha, mun ɗauki su China na tafiya. To yana da kyau mu ƙara ƙarfafa alaƙar mu da wa'innan don mu amfana da su, musamman ma na harkan bunƙasa arziki, musamman ma na harkan soja. Mun gani kyan alaƙa da suka yi tsakanin Iran da China lokacin da aka yi yaƙin Iran kinnan wasu 'yan watanni da suka wuce, tsakanin ƙasa masu kiran kansu Yahudawa nan da Iran. Mun gani nan da nan da Iran ta nemi ta sayi jiragen yaƙi, China ta saida mata jirgi guda 40, wanda kuma daga nan ta fara ba hamma Amurka barazana a wannan wurin. Abu ne da ya kamata mu ma mu samu da arzikinmu mu gaggauta bakin abin da zan mu iya saya, mu sai kayan yaƙi, mu ƙara antirenin sojawanmu, ko mu ƙulla alaƙa da ƙasashen da zan mu iya ƙaruwa da su a diplomasiya, a kasuwanci, a soji, a komai da komai, har harkar teknolojiya da masaniya. China a bikinsu na shekararsu na 80 sun nuna ma duniya gaba ɗaya Gaba ɗaya duniya na cewa a yau ba wanda zai barazanan ya shiga yaƙi da ƙasar China. Kuma ƙarin abun mun gani da zuwan Putin a wurin, da zuwan su shugaban Kim Jong-un kenan a wurin, na cewa yanzu duniya akwai wasu fawa masu ƙarfi wanda ko 'yan NATO bayan da za su iya, sai dai su yi ƙaramar murya. Allah ya ƙara kawo mana mu ma gyara a ƙasashenmu. Allah ya sa mu amfana da wa'innan ƙasashen cikin alaƙa da muke yi. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.